Littafin Ƙauna, littafi na uku. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku littafin Ƙauna littafi na uku. Kamar yadda ya bani iko da dama ya ara min lokaci na kawo na ɗaya da na biyun, to Allah da ikon shiga na ukun ma, wadda ta iya yiwuwa ya kasance na ƙarshe ko kuma na mabi da ƙarshe. Rubutawa Hadiza Salisu Sharif, karantawa Ɗan Hamza. Don haka kuma Ɗan Hamza ke cewa a yi sauraro lafiya, mu kasance a cikin littafin ɗin don jin yadda za ta kaya. Kun ji dai inda muka kwana a littafi da ya gabata na biyu. Don haka a na ukun ma daga nan za mu ɗora, za mu ga ya za ta kasance, waye kuma da nasara a shari'ar. Za a bashi ‘yar shi ko ba za a bashi ba? Idan Ahmad bai je kotu ba, shi ma za a aura mishi ita ko ba za a aura ba? Kai, akwai rikici fa, labari na nan. Ku dai ku nema kawai. A yi sauraro lafiya. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.
Wannan kenan. Farko dai, Alhaji, hakan za a yi. Ya Ahmad ya sanar wa sabon abbana cewar ya amince da hakan, saboda abbana ya ce lallai kana son, daga nan abbana ya ce lallai kana son Fauzi. Yayin da ya sa nima ya sa mamana ta shirya ta tafi Gongola garinsu. A ranar da za a shiga kotu ne sabon abbana ya je har makarantar mu ya ɗauko ni. Ban san me ke faruwa ba, akan hanyar mu ne yake mini bayani wai wannan mutumi ne ya ce ni yar shi ce, saboda haka yar da ya nema ya rasa yarta, ya rasa yarsa na tsawon shekara 10, shine da ya ganni ya ce ni yarsa ce, yanzu ya shigar da ƙara kotu. Shine har an kai kotu. Na ce, "Abba, wannan wani irin mutumi ne?" Shi yasa fa na ga ya riƙe hannun mama na yana cewa ina yarsa take, ina yarsa take. Shine fa wai ya ga kun yi kama da yarsa, yanzu ya kai ni kotu. Na ce, "Abba, na shiga uku, yanzu ni zan je na tsaya a gaban kotu na yi magana ana magana a kaina?" Lallai fa ranar da muka shiga kotu, sabon abba na yana zaune a layin gaba, ni ma ina kusa da shi. Can sai ga abba na na gaskiya, wato mahaifina, ya shigo cikin wani irin shiga na wando, babban riga, ya yi kyau sosai. Kowa idan ya gan shi ya ga cikakken alhajin birni mai tashin kuɗi.
Ya sami waje ya zauna, shi ma ya zuba mini idanu. Da zarar na ɗaga kaina da zan yi, sai kawai in gani yake kallo, gabana sai faɗuwa yake yi. Kotu dai ta gama cika, ta yi shiru, ta nutsu, aka fara da shi. Mai gabatar da ƙara ya buɗe kundin shari'a ya fara. Alhaji Bashir Ibrahim yana ƙara
Wayo. Alhaji Bashir Ibrahim, kaji Alhaji Ibrahim yana ƙaranka da neman riƙe masa ‘yarsa da ka hana shi, kace ‘yarka ce, ko abin da zaka kare da akwai abin da zaka kare kanka da shi.
Ya miƙe tare da shiga cikin akwakunan na kotu. Alhaji Bashir, me yasa kace ‘yarka ce? Sabon abba na ya ce, ya mai shari'a, ‘yata ce ta ciki na, domin ni na haife ta. Kotu tana so ta ji ko kana da shaidar da zaka bayar don kotu ta yarda da magananka. Sabon abba na ya ce, ƙwarai kuwa, ‘yar ita za ta iya gaya muku gaskiya, ita ce shaida na. Kotu ta ce, ina ‘yar da ake rigima a kanta take? Na miƙe na zagayo na ce, kotu ta ce, ki faɗi gaskiya, Fauzi. Nan da nan na miƙe, jikina na rawa, na gama tsoracewa. Daga wajen nan na gaba a gaban jama'a nake. Kotu ta ce, yarinya, ko za ki iya nuna mana waye babanki a nan? Fauzi ta nuna sabon, na nuna sabon abba na ce, gashi nan, shine mahaifina. Kotu ta ce, kin san wannan mutumin? Yayin da ta nuna min abba na na gaskiya, na ce ni ban taɓa ganin sa ba sai sau ɗaya da muka je asibiti, sai kuma yanzu a cikin kotun nan. To yarinya, ko ma ki zauna, mun gode. Kotu ta ce, to wannan shari'a dai ba ta da madafa, don haka kotu ta yi watsi da ƙaran da Alhaji Ibrahim ya kawo saboda rashin shaidu. Don haka Bashir, ka je ka ci gaba da riƙe ‘yarka, kotu ta bar maka abinka. Sabon abba na ya mayar da ni Katsina. Bayan kwanaki 2 sai ga yayana Dr. Ahmad ya zo. Da murna na na tare shi kamar dai yadda na saba. Bayan mun gama yan gaisuwar mu, na ce muna hira, yaya, ban baka labari ba, wato wannan mutumin shine ya kai abba na ƙara wai ni yarsa ce. Kai, ka ji mutumin nan da rigima. Don haka don Allah yana ka gaya min waye shi, tunda dai tare na gan ku ranan, don na san wallahi ka san ko ma me yake tsakanin su.
Ya ce, "Fauzi, kina so na gaya miki gaskiyan al'amari?" Na ce, "Eh mana, wallahi ina so, don Allah ka gaya mini." Ya ce, "To wallahi Alhaji Ibrahim shine mahaifinki, Alhaji Bashir ba mahaifinki ba ne." Wata mummunan faɗuwar gaba ne ta same ni tare da wani fitan numfashi da sauri-sauri. Na ce, "Ta ya za ka ce mini haka? Ya za a yi ka canza mini ubana da wuri haka?" Na ce, "Dakata, dakata, ba gaskiya kika ce na gaya miki ba kina so? To abbanki da mamanki wani tsautsayi ne ya shiga tsakaninsu har suka rabu bayan an haife ki. Da aka yaye ki kika dawo hannun abbanki da zama. Haka kuma bayan shekara 5 a lokacin kuma mamanki ta yi aure, kina da shekara 7 a duniya. Wata rana muna tare sai ga mamanki haɗe da Alhaji Bashir wai sun zo za su ɗauke ki. To shine fa muka je muka yi hotuna ni da ke da su ranar da Alhaji Bashir ya bani mu ya ɗauke ki. Na yi ya bani adres ɗin inda kike domin na riƙa zuwa ina ganin ki. Ce a'a, wai kar wata rana na bawa abban ke zo inda kike. To kin ji, wannan shine sanadiyar rabuwar mu da ke. Wannan dalili shi yasa ni na tafi ƙasar waje karatu, ban dawo ba sai da na tsawon shekarun nan." Nan da nan ya Ahmad ya zaro hotuna har kala 5 da suka yi muka ɗauka ranar da za mu rabu. Hakika haka ne, domin a yanzu na fara tuna wani abubuwan duka a raina. Wani babban ciwon kai ne ya sauka min lokaci ɗaya tare da dafe kaina da cewar wash. Nan fa na zube wa ya Ahmad. Nan da na ya kama ni ya duba firij ɗin ofishin, ya ɗebo ruwa mai sanyi ya shafa mini. Na yi ajiyar zuciya, zafin ciwon kai ne ya dame ni. A mota ya sa ni, bai zame da ni ko ina ba sai Abuja. Ya dawo da ni gida, ya yi mini yan gwaje-gwajensa da allura, kin san dai likita, sannan ya tafi gudun kada ya yi dare. Yawan kuka da nake yi da tashin hankali ne da na shiga a lokacin. Gashi sabon abba na kuma baya nan, yayi tafiya. Ina ta fama da ciwon kai. Na ce, "Dan Allah mama, ki gaya min gaskiyan al'amari, ya abin yake?" Mama na ta ce, "Fauziya, Alhaji Ibrahim shine mahaifinki na gaskiya. Mun ji, kin ji bayani, ni da shi mun yi soyayya ba kaɗan ba da mahaifinki sosai. Da na samu cikinki sai ya nuna min baya so, sai dai a zubar da shi. Ahmad shi ya shirya min dabaran da muka yi ba a zubar da cikinki ba har na haife ki. Lokacin ya nuna shi dai sai na bar masa gidansa tunda na ha'ince shi, ya sake ni saki ɗaya. Na zauna a nan Mandawari gidan su Nasiru. Kullum Ahmad shi yake kula da ke, yake kula da ni tun ina da cikinki. Shi yake mini abubuwa da dama, yake kula da ni. Ranar da na haife ki ma haka, ɗawainiyar shi da hannunki har na yaye ki. Iyayena suka zo suka ɗauke ni, suka ce ba su san ki ba, ba za su tafi da ke ba. A nan na barki, aka mai da ke gidan babanki a Sabon Titi. Tun daga nan kuwa, daga lokacin kina da shekara 2, shine Ahmad shi ya ɗauki renonki, shine aikin wahala da ke, shine cinki, shine shanki, shine suturarki. Ya sha zama da yunwa saboda ke kaɗai ki ci. Haka yake kwana da yunwa domin ke ki ci ki ƙoshi. Shi haka yake yi, yake miki wanka, shi zai miki tsarki, shi zai miki komai, kashinki, fitsarinki. Da zaran matan babanki sun takura miki, sun dake ki, shi yake zuwa ya ɗauke ki. In ya tafi makaranta ya dawo, haka zai damu. Idan zai tafi ma baya so ya tafi ya barki su dake ki, ana hana ki abinci kuma shi yake, shi yasa yake kai ki ɗakin shi ya ajiye ki. In ya zo ya ganki haka zai ɗauke ki ya mai da ke ɗakin shi. Daga nan kuma wata rana ya zo ya samu an ɗauke ki an mai da ke ƙauyen Minjibir can wajen. Daga nan shi ma ya ji yana son ki, yana kula da ke. Duk sati a can Asabar zai tafi, a wajen ki zai kwana, Lahadi ya dawo. In ya kwana Lahadi zai dawo. A hannun Talatuwa kike, amma kuwa Larai da Yalwa sun yi mugun sa miki ido, suna gana miki azaba iri-iri. Kina da shekara 5 Hakimi ma ya mutu, kika dawo hannun babanki da zama, Alhaji Ibrahim kenan. Daga nan Ahmad shi ya ci gaba da kulawa da ke da baki duk abin da ya kamata. Zai hana kanshi, zai saya miki kayan sawa, zai miki komai da ɗan abubuwan ci da na waye da biredi da su taliya da dai abubuwa. In zai tafi makaranta zai baki makullin ɗakinsa, in kin ji yunwa ki je ki ci. Ya haɗa miki komai. Yana dawowa daga makaranta kuma ke zai sa a gaba ya ta koya miki karatu, ya ta miki wanka da wanki. In an sake wanke wanke ko shara ma, shi zai zo ya zauna ya taya ki. Duk abin da kike buƙata shi zai yi miki. Sannan
zai samu nutsuwa. Sai da kika samu shekara 7 na aure, daga nan ne Alhaji Bashir ya zo ya ga halin da kike ciki, ya ce na ɗauko ki, shi yasa ni ma na ɗauko ki. Kin ji dalilin dawowar ki hannuna kenan. Yanzu kuma Ahmad yana gaya min cewar ashe Lare da Yalwa ne suka yi wa mahaifinki asiri don kawai kar ya so ki, kar ya so 'ya'ya. Mutuwar hakimi kuma shine suka zo suka gaya masa ya karya asirin. To tun daga lokacin kuma yake ta neman inda zai same ki. Su suka masa asiri kada ya so 'ya'ya kuma ya kasance mai aure sake, don kada ya tara zuri'a ma bayan mutuwar hakimi a ce 'ya'yansa ma suna da gado. Ta ce mini a halin yanzu Ahmad ya faɗa mini auren ki yake so, kuma babanki ya masa alƙawarin aurar da ke a gare shi, ya bashi kema tun tuni, tun bai zo ya ganki ba ya bashi auren ki. Don haka yayanki Ahmad a halin yanzu yana buƙatar auren ki fiye da komai. Idan ke kin cika yar halak, kina neman albarkan iyayenki, to ki aure Ahmad. Dan in baki aure shi ba, a duniyan nan babu wanda ya san ciwon ki sama da shi, babu wanda ya san ya kula da ke da wani abu irinsa. Tana gama labari mama ta tashi ta fice ta bar ni cikin wannan hali. Sai dai mama na ta ce kada na sake na nuna wa sabon abba na cewa ba shi ya haife ni ba, domin rikon da ya mini bai kamata shi ma na butulce masa ba. Wannan labari da mama na ta bani, hakika na yarda da shi, domin na fara tunano irin zaman da na yi a gidanmu da abubuwan da suka rinka zuwa mini na ƙarshe. Kuma ba wani abin mamaki da mama na ta nuna mini duk yadda komai ya faru da ƙiyayyar da mahaifina nuna mini, amma wani abin mamaki ban ji tsanarsa a raina ba, sai ma jin ƙaunar shi da na tana shiga na. Ina sha'awar na gan shi ko don ma na ji daɗi, shi ma ya ji daɗi, ni ma na ji tausayin kaina ba kaɗan ba. Maganar Ahmad kuwa, tun da na ji abin da mamana ta faɗa game da shi da auren da za a yi min da shi, ban ji wata damuwa ba, saboda ina tsananin ƙaunar ya Ahmad dama tun tuntuni, kafin ma na san ƙaunar da ya mini tun ina yarinya. Matsala ɗaya ne dai kawai yanzu da nake ji, shine maganar Nazir, ƙanin Anti Maryam, matar Dr. Umar Faruk. Tun daga sannan kuma kunya ta shiga tsakanina da yana Ahmad, ba na iya sakin jiki mu yi hira sosai kamar da. Ƙawata Yusra dai na zana mata komai game da abin da ke faruwa, ta taya ni murna da Allah ya kiyaye gaba. Dr. Ahmad ya ce na shirya zai zo kai ni gun babana, saboda shi ba zai zo ba saboda sabon abbana. Daga nan kuwa na yi ta murna da ɗauki muna zuwa Kano. Ina gaban mota ya Ahmad, motar ya Ahmad, ina nan kaina a kunshe cikin gwiwata, na kasa ɗago kaina don kar mu haɗa ido da shi. Sai da muka je ƙofar gidanmu ya tsaye da motar tukunna, ya sa hannu ya ɗago fuska na. Na daɗa ƙudundunewa, ya ce, "Buɗe idanunki ki gani mun zo, ko ba za ki tuna da gidanku ba ne?" Na ɗago kaina a hankali na kalla yayin da ya fita daga motar ya zagayo ya buɗe min wajen nan, na fara tunano komai a raina. Ya gaba ina biye da shi muka shiga cikin gida. Ya daɗa gyara gidan ba kaɗan ba, ya haɗu ya yi kyau. Muka shiga cikin haɗaɗɗen storeroom ɗin nan na zauna, shi kuma ya tafi ya fito ya ce, "Ahmad, Fauzi na ka kawo mini, har ma da abba na da yake sa ni na shiga kicin na kwana." Da gudu ma na tashi na ƙarisa wajen shi, ya karɓe ni hannu bibbiyu, rungume ni. Kunya ta kama ni, sai hawaye kawai yake yi, cewa yake, "Ya ta Fauziya, ki yafe min, ki yafe min abin da na yi miki, ki gafarta min. Ba yin kaina ba ne, asiri suka yi mini. Fauzi, ina ƙaunar ki, ina son ki, don Allah ki yafe min abin da na miki." Na ce, "Wallahi abba na, na yafe maka, ba riƙe ka da komai a zuciyata ba sai tsananin ƙaunar ka. Na gode wa Allah da ya sa na gano kai ne ubana tun da wuri." Mun daɗe ne da abbana muna hira. Dama ya Ahmad tun da ya gane ya fita ya ba mu waje mu gana da mahaifina, sai ya ci gaba da labari, ya bani labarin yadda mamana ta gaya min, har ma da matan babansa da suka yi mishi wannan abin, suka zo suka ga masa cewar asiri suka yi masa. Ahmad ya rinka tattali na, yana kula da ni da wahala da ni. Abba na ma bai san damuwata ba. Fauzi, tun sanda muke wahalar wahala yawan neman ina kike, Ahmad na riga masa alkawari tun ma ban san inda kike ba. Sun yi iyayensa akan yayi aure, ya ce shi Fauzi yake jira a duk inda kike, kuma duk yanayin kamanninki shi dai yana ƙaunar ki, kuma na yi masa alfarma na bashi auren ki. Na ce na bashi. Yanzu ya kika gani yata?
Na ce, Abba, ai ni tun da na ji ɗawainiyar da ya Ahmad ya yi da ni, kai ko da wani ya kawo ya aure ni ba shi ba, zan yi masa biyayya na aure shi, balle kuma shi. Sai dai matsala ɗaya ne Abba, wanda aka ce aka sa mini rana da shi. Abba na ya ce ai wannan ba matsala ba ce, mai sauƙi ne, za mu san yadda za mu yi, zai zo da sauƙi. To shi kenan Abba, na amince. Yawwa Fauzi, Allah ya miki albarka. Na ce, Abba, ina matanka suke? Sai kina so ki gansu ne? Na ce, eh Abba, ina so in gansu. To bari in kira miki su kawai sai ki zo su ku gaisa. Idan na intercom na kiran su, na durƙusa nan ga sunan sun zo, yayin da ya ce, ba ku gane ta ba ko? Anti Zainab ne ta kalle ni ta ce, wannan kamar Fauziya yarka. Ya ce, lallai kina da basira, ita ce. Wawuyar ajiyar zuciya Mariya ta yi tare da dafa ƙirji ta ce, na gode wa Allah da na ganki kafin a ce na mutu, na shiga uku. Abba ya ce, Fauziya, tashi mu tafi, bari in mai da ke gun mamanki tunda bata san inda kika je ba kuma bata san zaki kwana ba. Ya rako ni har ya ɗauko ni a gaban mota, inda muka zo wani wuri ya tsaya ya yi mini sayayya ba kaɗan ba, yana ta bani labarin abubuwa. Ya min sayayya, na yi wa Abba na godiya, na shiga da kaya niƙe-niƙe a hannuna. A tsakar gida na gamu da sabon Abba na yana ta huci. Daga ganina ya daka min wani uban tsawa. Ke da waye? Ina kuma kika je? Uban waye ya baki wa'annan kayan kuma a hannunki? Allah dai ya sa bai ga kuɗin nan ba, na zuba a cikin jaka da take rataye kafaɗa ta. Za ki gaya mini inda kika je ne ko sai na ci ubanki? Tun yaushe na dawo gidan nan na tambayi mamanki, ta ce bata san inda kika je ba. To ina kika je? Na ce, don Allah Abba kai haƙuri, Anti Maryam na raka ta Kano gidan ƙawarta Yaya Naja'atu. Nazir ne kuma ya kai mu muka dawo, shi ne min wannan sayayyar a hanya. Wato haka za su yi mini, ni ina gudu in kai ki Kano kar a nuna miki hanyar ki santa, shine ma su suka ɗauke ki suka kai ki ko dan munafurci. Ki ya min wajen wasu wa kika je ko na karya ki baras. Abba, waye na sani da zan je wajensa a Kano? Iya gaskiya ta na gaya maka. Shikenan, wuce ciki, zan yi bincike kan lamarin. Na so za ki koma Katsina. Sai wani tashin hankali da na ga ƙawata Yusra tana ciki, shine saurayinta Sadiq ya dawo gida wai amma ya auro jar fata daga can ya taho da ita ƙasar nan. Yanzu Yusra tunda ya ce zai aure ki, ku zauna ko biyu da baturiyan ki, yadda mana. Ta ce, haba Fauzi, ya za a yi na aure shi tunda ya za a yi na aure na yi aure da shi wadda tun farko na daina sauraron kowa saboda shi. In ya bugo min waya zai ta min hira tiryan tiryan, babu wata alama ta rashin ƙauna wadda yake nuna min, bare kuma na ce yaudara ta yake. Wallahi Fauzi, ko Sadiq ne autan maza, na haƙura da auren shi. Allah ya fito min da wani sabo. Na ce, Yusra, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Ta ce amin. Mama na da kanta ta shiga gidan Anti Maryam ta yi mata bayani don haka suka ba wa Nazir haƙuri saboda saɓanin da aka samu, ta gaya mata komai. Anti Maryam ta kasance mai tawakkali ce da yarda da ƙaddara, ta ce babu komai, haka Allah ya ƙaddara. Haka ta yi haƙuri, Ubangiji ya sa haka shi ya fi alkhairi. Mamana ta ce, amma hakan ba zai raba mana zumuncin mu ba ko? Anti Maryam ta ce, haba, Allah ya sauwaƙe, na san ƙanina Nazir yana da haƙuri. In Allah ya yarda zan taushe shi zai haƙura, zumunci kuwa babu abin da zai same shi, sai dai mu yi ta yin shi har lahira. Anti Maryam da mamana suna nan suka ci gaba da hira cikin mutunci da girmamawa suka rabu. A ranar da Anti Maryam ta gaya wa Nazir abin da ya faru, ya yi baƙin ciki sosai. Ya ce mata to gaskiya kam ya haƙura da aure gaba ɗaya. Ta rinƙa ba shi haƙuri, tun daga nan ta tura shi ya yi haƙuri ya yarda da ƙaddara. Da aka kawo wa Nazir kuɗin auren da ya kai wa Fauzi, ya ce wallahi ba zai karɓa ba, ya bar mata gudumawarsa kenan. Ranar da Nazir ya je Katsina ya same ni, ban masa wani lulluɓe-lulluɓen kunyar da nake masa a da ba. Fauzi, kin ga lamarin Allah mai juyawa ko? Na ce, don Allah Nazir kai haƙuri, ba laifi na ba ne, haka Allah ya shirya. Ya ce, wallahi Fauzi ba haka ba ne, kar ki damu. Ai ba wanda zai ja da ikon Allah, ina miki addu'a ni ma Allah ya bani yar mutunci kaman ke. Muna hira na ji ƙugin mota a bayana, kafin na juya na san waye, don haka ban juya ba sai da na durƙusa na ɓoye fuskata cikin gwiwa na. Da fara'a ya ƙariso wajen Nazir. Nazir ya saurin ƙarisa miƙa masa hannu suka gaisa riƙe da hannun juna suka zo wajena. Nazir, sai kuma ka ji abin da ya faru? Ya ce, eh wallahi na ji yadda Allah ya ikonsa. Nan yayana ya ta bashi haƙuri tare da cewar haka Allah ya ƙaddara, ya sa dai.
Kar wannan ya samu ya sa saɓani tsakaninmu, ina so mu haɗa kanmu mu zama aminan juna. Nazir ya ce, wallahi ba wani abu, ni na haƙura, na ji kuma daɗi da zancen wannan haɗi da zai Allah ya kawo, to Allah bar mu tare. Su da ta zo suka haɗu suna hiransu, ni ma sai na ce ko dai a nan ne yayana yake cewa Yusra, ashe ke ma haka al'amari ya faru gare ki ko? Sadiq din shine ya miki haka? Ta ce, kai dai kawai ka bari, yaudaran da ya mini babu daɗi. Ai kuwa wasu mazan ba su da tabbas, amma in kuka samu abin da kuke so aka zaɓe ku, shikenan sai ku zama haka. Yayana ce, kar dai ki fasa mana kai ki ce wai wani waye, ki yabe mu wasu ki zage su, kin san dai akan sanadiyar dai an ce hakan ne. Ne kuwa gani nake yi idan ba za ku damu ba, tunda kowa ya san halin kowa a cikin ku, me zai hana Nazir ya koma wajen Yusra sai ku yi auren ku kawai. Nan da nan ko suka fara kallon kallon, yayin da ni kuma na ce, gaskiya ya ka kyauta da ka bullo da wannan shawara, kyakkyawa ce, ni ma fa na yi na'am da ita. To kin ji fa Nafisa, shine usulin haɗuwan usulin Nazir inda ya mai da soyayyarsa kan Yusra. Kin ji bayani kenan. Daga gidan su Ahmad suka kawo kuɗin aure, sai kawai aka bawa babana mahaifi, sai aka kawo mamana, aka yi cewar an kawo kuɗi na ne. Ita kuma sanin cewar idan ta gaya wa sabon abba na to bala'i ne zai tashi, sai ta gaya masa. Sai da ya Ahmad ya je gurinta kamar yadda ya saba, suna hiransu da mama, sai take ce masa ita dai ta kasa gaya wa sabon abba na maganar kawo kuɗi, amma ya san ya sanin babana ya ba shi shawaran ya aiko da sabon abba na kuɗin auren nawa don a samu kawai a rabu lafiya. Abba na kuwa da ya gaya masa haka sai ya aika da kuɗin, don ya ce baya so wa sabon abba na rashin mutunci saboda riƙon da ya mini, shi yasa ba zai masa ba. Shi kuwa sabon abba na ana kai masa kuɗin aure sai ya ce, au, zagawa kuka yi kuka kai wa Alhaji Ibrahim, yanzu kuna nufin cewar kun fara ƙyanƙyasawa Fauzi cewar ba ni ne ubanta ba, to lallai ba zai yiwu ba, ba zan ba wa wannan yaron auren ƴana ba, na fasa, dan kawai idan ya aure ta zai kai ta Kano ne, shi kenan ya mayar wa babanta ‘yarsa kenan. Ya watsa musu kuɗin su, ya gaya wa Ahmad ya fasa bashi ya tunda da ya san tuggun da ake kullawa. Shi kuwa suna kwaso kuɗin suka dawo da shi wurin babana mahaifina, ya karɓa ya ce wa Ahmad ya haƙuri, nan da wani abubuwa da ake ciki. Tuni Ahmad sun gama komai, mahaifina kuwa wata 2 ya sa mana ranar bikin mu tare da sabon abba na bai sani ba. A ɓangaren Yusra da Nazir kuwa su ma magana ta kan kama. Wannan haɗi ne da dalilin da Nazir ya nemi alfarman iyayen Yusra da su amince a haɗa biki da namu kenan. Hakan ko aka yi, suka amince. Lokaci da aka gudanar da harkar bikin mu, sabon abba na duk bai san abin da ke faruwa ba a lokacin ma baya gari, ya yi tafiya sati 2, shi yasa aka samu gudanar da harkar bikin nan cikin sauƙi ba tare da wani abin da ya faru ba. Ahmad ne ya zo a serum ɗinsa aka haɗa mana komai, ya shiga na yi kwalliya ta ciki na atamfa super holland, ɗinkin babban ɗinki ne wanda ya haɗu ya komai ban aka ɗaura aure. Bayan an gama ina kwalliya ne ban yi komai ba. Ruby kuwa har ma sun fi murnan ganinsa tun suna sun gane shirya masa kayan cin abin da zai taɓa. Komai sai da Rufi suka dire masa gabansa sun gama komai. Nan dai Abdul suka ta zuba masa surutu ne, sallama na shigo yayin da nema na zo. Mu dai yanzu yaya kaga ƙawayena sun zo, zan shirya musu special party. Nan dai aka haɗu inda Anti Maryam ce, Allah sarki Rufi, amma na ji daɗi. To yanzu dai ga 5,000 nan gudumawa ta. Daga nan ta ce na gode. Abdul ma ya ce sai ta idan sun gama duk abin da za su yi a girkin fatin shi zai ɗauki nauyin shi. Dan taya ku murna. Ya ce Allah sarki Abdul, to shi kenan kana so ka wahala kenan. Ya ce ba haka ba ne, kawai gudumawa ta ne. Yayin da shi ma Ahmad ya tashi ya ba shi 5,000 ya ce to gashi. Da gudu suka yi cikin gida, ya Ahmad yana dariya ce Fauzi ba gaisuwa ne na zamo na zame daga kan kujeran da nake kaina a sunkuye ba tare da na ɗago na kalle shi ba. Ya ce Fauzi, ko ba za ki daina jin kunya ta ba ne? Haka za a yi amarcin ne ana lulluɓe lulluɓe. Na yi murmushi ya ce kin ga lokaci na neman ƙurewa ba tare da kin gaya min abubuwan da za ku gudanar ba, bare ki ce min ga abin da kike buƙata. Me ma za ku yi ne na ƙawayen nan naku, me kuke buƙata?
Ƙasa ƙasa ne da muryata, kaina a sunkuye, na ce, kuɗin da ka bani ranar ma sun ishe mu, ba abin da za mu, duk abin da za mu yi ya isa hakan ɗin. Na ce, Fauzi, kin fa cika kunya dan Allah da, amma da zarar mun yi aure zan cire wannan kunyar taki da wannan lulluɓe lulluɓen. Idan mayafina na sa muka kalle shi. Nazir ne ya shigo shi da Yusra, ta ƙariso inda muke, ta fisge mayafin tare da cewa, da Allah me kike haka ne nan fa? Na ce mata, da Allah malama, wannan lulluɓa min mayafina, lulluɓe min mayafina, ba ki ganin babu ɗan kwali a kaina ne? Mai miƙa wa Nazir, ya na miƙa wa Nazir hannu, suka gaisa da abubuwan da za a gudanar na bikin, suka ajiye maƙudan kuɗaɗe suka tafi. Ni dai jin su kawai nake, inda Nazir ya ce ai shi ma a Kano gidansa yake, can zai kai Yusra, nan fa aiki ne ya kawo su. Anti Maryam Kano. Na ce Allah sarki mahaifinmu, haka ba zan zauna a nan ba tun da dai su ma wata rana na san dole Kano za su koma, tun da dai sabuwar gwamnatin nan ta yanzu dole ne za a canza wa ma'aikata wurin aiki. Gashi yayana ma ya ce yana can, lallai kam ya ji daɗi da Kano za mu tafi gaba ɗayan mu mu haɗu a waje ɗaya, domin zumuncin mu zai fi ƙarfi mu kasance a gari ɗaya. Daga nan suka mana sallama suka tafi. Na juyo, yayana ya ce, kin ga Yusra ita kuwa babu ruwanta, Nazir kuwa in shi ma ba ruwan shi da wannan batun kunyan ɗin. Ya miƙe ya ce, to bari na tafi Fauzi na, sai jibi. Ya mai da kuɗi ya ajiye gabana. Na tashi cikin kunya, na sa ina bin sa a baya har wajen motarsa, ina ɗaga masa hannu ya nisa. Na dawo na ɗauki kuɗin nan na shige gida. Ina zuwa na zube su gaban mama, ta irga kuɗi ta ga 50,000 ne cif cif. Sai kai, wai hidimar bikin sai haka? Lallai Ahmad baya gajiya da fidda kuɗi. Na ce, yanzu ma kuma ya za ku yi da Abba in ya dawo ya tarar an yi biki na? Ta ce shikenan, sai na ce babanki ne ya zo ya ɗauke ki, ba shikenan ba? Abba na in kuwa da ya zo guri na 500,000 ya ɗauka ya bani, ya ce in kai wa mamana, ita ma ta siyo min abubuwan da ya kamata na biki. Lallai kan biki dai ya yi armashi, daga Kano zuwa Abuja an sha bidiri, komai ya haɗu ya yi yadda ya kamata. Gidan Ahmad yana nan a gandun kwanar gidan Bashir Tofa da Dutse. Ya sha fenti ba kaɗan ba, gida ya haɗu, komai ya yi mugun haɗuwa. Gate ne da zaki shiga da motar ki har ciki, wato ginin a tsakiyar gidan yake. Daga nan ne zaka haɗu da fulawowi da shuke-shuke a harabar gidan da furanni masu kyau da ƙamshi. A gaskiya a nan ginin yake. Sai kin taka wata katuwar matattakala doguwa wadda ta kai ba kaɗan ba, ƙatuwa ne, za ta kai ki saman katuwar ƙofa mai kyau wacce za ta haɗu da duk abin da ake buƙata. Ƙofan kanta na golden ne mai kama da zinare. Kina danna wannan abun ƙofar za ta buɗe da kanta. Kina shiga kuma wani hanya ce da za ta sada ki da can cikin uwar falon ɗin. Za ki bi ta ki haɗu da wani falo wadda aka zuba masa ƙayatattun kujeru set biyu, sai wata ɗunɗumemiyar TV wadda za ki ga mutum kamar zai faɗo ƙasa. Can kuwa a gefe wata durowa ce, yana mahaɗinta da tebur ne inda yake da komai da yake wannan wurin yana nan na ban sha'awa da ƙaramin firij. Kina fitowa daga wannan falo akwai wata matakala da za ta kai ki zuwa hawa sama karo, inda za ki ci karo da wani ƙaton falo na daban wanda aka masa ado. Kai, abin da ba a magana. Idan na ce zan tsaya muku bayanin wannan wurin sai in ci lokaci ba kaɗan ba. Don haka ku ƙawata shi a ranku, kana ku masa fasali da aljannar duniya. Daga nan kuma in aka dawo akwai wani falon da za a haɗu, inda shi ma ya haɗu ba kaɗan ba. Falon mai gida kenan. Sai manyan kujeru da aka zagaye falon da su guda huɗu, kowanne da kalar adon shi na daban. Bedroom ɗinta kuwa shi ma a haɗe yake sosai, kicin kuwa da duk wani abu da kika san ana yin sa a nan duniyan an zuba shi.
Wannan kenan. Mu je zuwa a cikin littafin ƙauna, littafi na uku, kuma littafi da muke ciki littafi na ƙarshe. Don haka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da cewa mu je zuwa mu ga ya za ta kasance a littafin ƙauna, littafi na ƙarshe. A zahirin gaskiya mahaifina ya zuba min tarin dukiya. Kin san mutumin da yake yawo ƙasashe ƙasashe, to komai idan ya gani ya bashi sha'awa, kawai burin sai so ya saka mini shi a gidana. Taron biki na har da su Salma aka yi taro, biki lafiya aka gama lafiya, babu wata husumiya. An kai amare gidajensu, inda kuma nema Aka kai ni, Yusra ma aka kai ta gidanta. Ina zaune a bakin gado, angona Ahmad ya shigo tare da abokanansa har da Nazir da Fahad, tare da Najib da Zayyad da kuma Salim, su ne manyan abokan ango. Suka yi ta shaƙiyancin su dai, daga baya suka yi mana sallama suka fita suka bar ango, yayin da shi kuma ya matso kusa da ni ya ce, "Amarya, amarya ta ango, kin sha ƙamshi. Ya aka yi ne yayan Rufi?" Ya yaye min mayafin da yake kaina, idanuwa na suna kallon ƙasa inda ya rungume ni jikin shi ya fara sumbata ta. Yau ne kuma ranar da kunya ta ƙare, burina ya cika, ya rage dai na sauke miki nauyin kayan da suke jikinkin nan kawai. Ya cire min mayafina da alkibbar da aka saka mini, ya miƙar da ni ya ce, "To mu je mu yi alwala mu yi nafila domin nuna godiyarmu ga Ubangiji Allah ko." Muka fito muka yi nafila raka'a biyu, ya dafa kaina, ya jima yana mana addu'o'i, daga ƙarshe muka shafa. Ya ja mana wannan katon filas ɗin nan, kaji ne manya-manya guda huɗu a ciki, sai da faffen ƙwai guda 10 da aka burge shi aka soya mana wasu daban kuma. Kai, abin da ba a magana. Ya tashi ya buɗe firij ya ɗauko madara da nono ya zo ya zuba mana ya ajiye a gabanmu. Yana zuba ya zo dab da ni ya jawo ni jikinsa. Ya yago cinyar kazan nan ya bani, na juyar da kaina gefe na ƙi karɓa. Haba Fauzina, ban san ki da gardama ba. A da komai na baki kina karɓa ki ciki buɗe baki ki ce, amma yanzu kina min gardama. Na buɗe baki, a haka ya rinƙa bani ina ce har sai da na ƙoshi. A hankali ya rinƙa shafa ni yana bin wani irin sassan jikina da wani irin salo na daban. Ni dai abin nan fa da na ga yana neman wuce gona da iri ne, sai na yi ƙoƙari na zare jikina na ture shi gefe. Na fara wani irin kuka mai firgitarwa a cikin kunnensa. Nan da nan fa saurin tashi ya fara tambaya na, "Me ya faru Fauzina? Haba Fauzina, don Allah ki yi haƙuri ki bar ni mana." Ya nuna mini yanayin yadda yake ƙaunata a matsayin shekaru da ya yi da ya ɗiba ba mu haɗu ba. Fauzina, haka dai na rinƙa jin maganganu masu sanyi suna ratsa ni da daɗi, amma duk da haka sai da na turje na ƙi yarda a haka. Ina ta yi mishi kuka. Daga nan ya ce, "Shikenan, ki shiru, na ƙyale ki, ki farin cikin ki." Muna idarwa a haka muka yi kwanciyar bacci. Da asuba ya tashi ya tashe ni domin yin sallah, ya ɗauro alwalansa, ni ma na je na ɗauro alwala na fito. Kafin na fito ya yi raka'atayn alfajiri, ni ma na yi nawa. Daga baya muka yi sallar asuba. Muna idarwa ya ɗauko mana alƙur'ani muka karatu, muka karanta suratul baqara. Muka karanta suratul baqara. Daga nan ya min bayani inda yake cewa Ubangiji ya ce ku koyar da matanku. Bayan da ya gama min bayani ya daɗe yana mana addu'a, muka shafa muka hau gado muka sake kwanciya. Sai ƙarfe 10 ya tashe ni. In kasancewar Ahmad mai kuɗi ne sai ya zama mai faɗa a ji a cikin gidansu. Baki ga haɗaɗɗun girkin da aka yi mana ake kawo mana na breakfast ba. In na tashi kawai toilet na rufa na yi wanka na fito na haɗa kwalliya na. Ganin hakan ne na sa wa ƙofar gidanmu ke na ji daɗi, na yi shiri na a tsanake. Sai da na gama na sa les baƙi, amma adon fulawan da yake jikin shi da dutsunan jikin shi mai kyau ne. Na ɗaura ɗan kwali tsakiyar kaina, ya kasance ina ta zuba wani uban ƙamshi. Na zuba zinare a kunne na da wuyana da na hannu duka, sai wasu uban zobuna da suke ta ƙyalli da sheƙi da ɗaukan ido. Ina murza jan baki na ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Na tashi na zo na saki na buɗe, na shige bayan ƙyaure na laɓe. Ya shigo da farin boyel ɗinsa wadda ya yi ɗinkin tazarce ne har ƙasa, baƙin takalmi ya saka, sai hulansa, sai kuma gilashin da ke kansa idanunsa, ya taje gashin kansa. Yana tura ƙofan ya rufe da ni a tsaye. Na juya ma ƙofar baya. Take ya juya ya rungumo ni ta baya yayin da ya ɗaga ni can zuwa kan tebur. Kaina a sunkuye na ki ɗagowa, kan cinyar sai zaunar da ni ya ta bani abinci a baki har sai da na ce na ƙoshi. Ya taɓa cikin nawa ya ce, "Haba dan Allah, a hakan ne kin ƙoshi? Ga saura nan bai cika ba." Na zame daga kan cinyarsa ina zuwa ƙarƙashin teburin ɗin nan, ina ƙoƙarin koma gefe ɗaya na zauna. Na juyar da kaina gefe ɗaya, ina jin sa yana tsokana ta. Shiru ne na tanka masa. Da ya gama ci ya miƙe ya nufo inda nake. Na durƙusa kaina a ƙasa, ya tsugunna ya tsirawa ƙafafuwan, na tsirawa ƙafafuwan yatsun ƙafafuwansa ido. Shafa ta ni ma ya sako yana kallo na, yana kallo na, ya sumbace ni yayin da ya rinƙa neman bakina domin ya tsotsa. Ya rinƙa hura min wata irin Iska cikin kunne na har na so ma na mance a duniyar da nake ciki, domin abin ya fara tafiya da imani na. Cak sai na ji ya ɗauke ni ya yi bedroom ɗinsa da ni kan wani haɗaɗɗe luntsumemin gado ya kwantar da ni. Take ya rufe ƙofa, sai in ji yana hancinmu na gogar na juna. Ji ne hankali na na neman tashi lokacin da yake neman barin jikina, don haka sai na fara masa kuka tare da cewar shi kenan ya gama da ni. Ce to ki shiru, ba zan yi miki komai ba, kin ga dai ba abin da zan yi miki, ga abokanai na sun zo, don haka zo mu je wurin su. Dole ya sa ni na gyara adona muka fito waje. Ya sa min jin kunyan su ba kaɗan kaɗan bai fita yana dariya. Ƴan uwan babana na Minjibir da dangin babansa da na babarsa, wato kakanninsa kenan, da ƴan uwan mamansa duka sai da suka zo suka koma, shine suka zo yanzu dan ganin amarya da gidanta. Ya Ahmad kuwa suna fita suka nufi wajen babana suka gaishe shi tare da ya masa godiya, da kuma daga nan kuma Abuja suka nufa wajen babata da kuma iyayen Yusra, suka je suka gaishe su, ba su dawo ba sai bayan magariba. A ranar dai haka na kasance ban aiwatar da komai, babu abin da na yi sai wani irin yanayi da na kasance nake ta tuno maganganunsu da masu daɗi da baya gajiya da ya mini su. Ƙememe dai haka ya yi na bashi abin da ke buƙata na ƙi, haka ya haƙura ya ƙyale ni ganin zan masa kuka. Da safe ma suka sake fita suka tafi Minjibir ƙauyen Farke domin gaishe da dangin babana, shi ma dai basu dawo ba sai kusan magariba. A rana ta uku kuwa Gongola suka tafi wurin dangin mamana, dama kuwa haka suka shirya. A wannan ranar kande sai misalin 12 na rana na ji ƙarar waya, ina ɗagawa na ce hello, muryar Yusra na ji ta ce ya dai komai ya faru ko? Na ce mata a'a, ni dai ban yarda komai ya faru ba, ke fa kin yarda ne? Ta ce ai ina gaya miki jiya Nazir bai ƙyale ni ba sai da ya kai har aya. Gaskiya na sha matuƙar wahala ba kaɗan ba wallahi a wannan karatu. Dama wayo ya mini wai karatu zai koya mini. To wannan magana da Yusra ta gaya min ne yasa na ce tabbe. Ta yi mugun tsoratar da ni inda take ce min ta wahala. Lallai kan fa yaya na kan dai har ya yi fushi da ni, ya yi ta nema na hana shi, haka dole yake haƙura. Sai dai wasa da yake yawan yi da ni, kuma kunyarsa nake ji ba kaɗan ba, ban san dalili ba. Ko da yake Yusra ta ce min dai komai idan ya faru tsakaninmu to zan daina jin kunyarsa. Anti Mariya kuwa matar babana, baƙin cikin yadda ta je, baƙin cikin haɗuwana da mahaifina, baƙin cikin kuma kuɗin da ya kashe min da kulawa da yake da ni ne kullum cikin ƙananan maganganu da rashin mutunci take masa iri-iri. Tana cewa wai su yanzu yadda ya juya musu mahaifansu ya zo yana ta wulaƙanta su yana kula da ‘yarsa. Ita ba za ta iya zama ba sai dai ya sake ta. Da ya gaji da ƙorafinta sai kawai ya sake ta. Anti Zainab ita kaɗai yanzu take cikin gidan. Kwanakin baya ma kuwa kwana na 7 da yin aure Alhaji Bashir ya dawo, yana shigowa gida ce ina Fauzi take? Mama na ta ce babanta ya zo ya ɗauke ta kuma ya aurar da ita ga Ahmad. Ya ce zancen banza zancen wofi, tana da wani uban da ya fi ni ne, kun dai haɗa baki kawai dama da shi kun aura wa Ahmad ita, dan Alhaji Ibrahim ya ji daɗin dan ya ji daɗin ƙwace mini ita, to ba zan taɓa yadda ba, zan kai shi ƙara kotu sai an warware auren nan kuma a bani ‘yata. Takarda biyu aka aiko da ita, ɗaya ta abbana ɗaya ta yayana, ana neman su a kotu za a yi shari'a a Abuja duk da dai akan magana ta. Amma saura kwana 2 su tafi Ahmad yayi yayi da ni na bashi haɗin kai domin ya nuna min ƙaunar da yake mini na tsawon shekarun nan, amma na ƙirda shi ne. Daga nan kuma ya koma ya kwanta a ƙasa kan kafet. Ga mamaki na kawai na yi tunani bacci ya yi saboda yadda yanayin nan ko da na hana shi yakan rungume ni, amma a yau sai gashi ya yi fushi har sai da na kasa daurewa na miƙe na zo inda yake kwance akan kafet ɗin nan yana ta kan juyi. Na kasa masa magana sai zama da na yi kusa da shi ina kallon shi har gyangyaɗi ya rinka ɗauka ta. Ni dai ban san ya aka yi ba sai kawai na ganni akan gado, ban san inda Ahmad ya yi ba kuma ban san ya aka ya dada ne ba. Da safe ne in gaya miki babu irin tarairaya da Ahmad bai yi min ba, wanka ma in zan shiga sai da ya raka ni, abinci ma da kanshi ya ɗora mana, ya ɗora ni kan cinyar shi yana bani abinci a baki. Ke in gaya miki dai Sai da na gaji da kaina na shige toilet, na wanka, na shiri na kwalliya, na koma gefen gado na zauna. Wani irin jiri ne na gani ya zo yana ɗauka ta, don wai sai gashi ya zo yana ɗauka ta mai break. Na ji shiru har 12 na rana, gashi ya ƙi kula ni, kuma ban gaya miki ba. Ko cin abinci ya ƙi ya yi, raina ya ɓaci, hankali na ya tashi ba kaɗan ba. Can sai na ji ƙaran wayar da take ɗakina, na ɗauka, ban yi magana ba sai kawai na ji ya ce, "Fauzi, ki zo ki break mana." Wani takaici ne ya kama ni ba kaɗan ba, amma haka na ƙi, tamkar na sa masa kuka cikin wayar. Kafin ya na yi magana ma ya kashe wayar ɗin. Na kifa kaina kan gado ina ta kuka. Nan da nan sai ga Ahmad a ɗakin kamar wanda aka jefo shi. Yana zuwa ya hau gadon ya rungume ni yana tambaya ta me ya faru. Ban yi magana ba da kukan da nake ce, da Allah ki haƙuri ki ga min me yake damun ki. Wani abu ne na yi miki? Da Allah ki gaya min, kin ji Fauzi na? Na ce, ba kai ne tun jiya ka ƙi min magana ba, ka ƙi kula ni bare ka bani abinci. Ya ce, to ai ke ce Fauzi, na ga kamar baki so na ne tunda dai kika ƙi yarda da ni. To me zan yi miki? Ba sai na ƙyale ki ba? In kina so na na sani, in baki so na shikenan. Na ce masa, amma ai ka san ina son ka ko? To shikenan, me yasa kika ƙi mallaka min kanki? Gashi har wajen wata mu ɗaya yanzu da yin aure, amma ban san na yi aure ba. Ka yi haƙuri yaya. Yusra ne ta ce mini da zafi kuma da wahala, shi yasa ma ka gani ba zan aminta ba. Ki ƙyale zancen Yusra, wasa kawai take miki. Bari na je na baki abincin ki. Ya ɗauke ni muka je ɗakinsa muna dariya. Daga nan ne ya bani abinci. A ranar da ya ba abin da ya raba tsakanina da shi. Wannan gidan ba inda ya tafi. Yanzu dai muna zaman jira ne. A haka ya gama wasa da ni ya yi tafiya. A halin yanzu ma da nake baki labari, ina zaman jira ne ya dawo domin na ji matsayina. Allah sarki. Tana kawowa nan na ji ƙarar waya, da sauri na ɗauka, da yake salula ce ko ina yawo take da abarta. Ta ɗaga ta kara a kunne daga ɗaya ɓangaren aka, "Hello Fauzi na, ga cikin ga har mun iso yanzu ko? Allah sarki. Ko dai kina da damuwa ne? Kina lafiya, ba wani damuwa ko?" "Hello my husband, ashe har kun iso, ni na ɗauka kuna hanya. Ai to ya hanya? Lafiya lau. To ki kula da kanki kafin in dawo, kin ji?" Ta ce, ni ma haka ne, ka kula min da kanka, kada ka rinƙa yawan fitowa shan iska domin kar 'yan mata ma su ƙwace min kai. Da Allah shikenan, zan kula. Zan zauna a ɗaki don kada ma na karya miki dokar ki gimbiyata. Dariya ne ta yi sannan ta ce, ina abba na? Ya ce yana ɗakin da ya sauka mana, ya kama kusa da shi, kusa da ni. To shikenan, bari dai na barki na shiga wanka ko? To my husband, sai an jima. Ta ajiyewa. To kin ji, suna fisa har ma sun je. Ta ce, gaskiya Fauzi, labarin ki akwai ban tausayi da al'ajabi, sai dai kuma ya aka yi miji inda mijinki yake nuna miki ƙauna da ban sha'awa da komai, yana ƙaunar ki da gaskiya. Yanzu don Allah Fauzi, kina nufin yanzu babu abin da ya taɓa shiga tsakaninki da mijinki? Watan ki ɗaya fa yanzu a gidan nan. Ta ce, ƙwarai kuwa Nafisa. To a gaskiya mijinki yana haƙuri da ke kuma yana matuƙar son ki, shi yasa za ki ga yana tausayin ki a haka har yake barin ki. Nafisa ta ci gaba da cewa, amma dai kin yi ganganci yanzu da kika bar mijinki ya tafiya ba tare da ya ɗanɗani zumar ki ba. Ba ki tsoron sha'awan da ta za ta bijiro masa har ya je ya shaƙata a hotel, tunda dai kin san a hotel ya je ya sauka? Fauzi ta dafa ƙirji tare da cewar, don Allah da gaske kike Nafisa? Har kin faɗar min da gaba, wallahi na shiga uku, amma idan haka ne da na cutu a rayuwa. Nafisa ta ce, ba lallai ba ne hakan ta faru, amma a gaskiya kin ɗauki alhakin mijinki, kuma wallahi kin ɗauki alhakin shi, don haka ki nemi gafara kafin ma ya dawo. In ya dawo kuma ki yarda da shi. Gaskiya ne, in Allah ya yarda zan yi haka. Idan mijina ya dawo zan ba shi haƙuri mu kuma daidaita junanmu. Nafisa ta kalli agogo ta ce, wai Fauzi, magariba ta yi fa, ne zan tafi, na gode, sai wata rana idan na zo in kina da lokaci ki ƙarasa min sauran labarin. To na gode, sai an jima. Lokacin da Ahmad ya fito daga wanka, ya buɗe ya sa kayan da ke jikinsa, ya ci gaba da abin da yake yi domin yin bacci. Kawai sai ya kasa bacci. Kamshin kayan da yake ji na kamshinta a jikin kayan ne ya ɗago kaya mai kyau ya duba da adon fulawa da ƙyalli. Yana dubawa ko ya zaro hankicin na ya ga har da fure mai kyau da zanen zuciya a jiki. Yana warwarewa wani Wani sabon ƙamshi ya daki hancin shi, ya soma fara tunani, ya rungume hankicif ɗin a ƙirjin shi yana juyi akan gado. Hakika saƙon nan na matar shi ya burge shi, wai shine Fauzi, wai shin ma yaushe za ta yarda da shi ne ya nuna mata irin ƙaunar da yake mata? Allah da ya mai da shi gida lafiya, in Allah yarda zai shawo kan matarsa ta yarda da shi domin ya nuna mata ƙaunar da yake mata na shekara da shekaru. Sai da suka kwana 5 sannan suka shiga kotu. Ranar farko sai da kotu ta gabatar da mai yin ƙara, wato Alhaji Bashir. Kotu ta ce, akan me kake ƙaran wannan bawan Allah, me ya yi maka? Alhaji Bashir ya ce, saboda bana nan ya kama min ƴata ya aurar da ita, ni kuma ban san shi ba. Kotu ta ce, ina wanda ake ƙara? Ya ce, gashi nan ya zo. To kotu ta ce, saboda me kake kai masa iko da ‘yarsa alhali ba ‘yarka ba ce? Saboda me ka aurar masa ‘yarsa alhali ba ‘yarka ba ce? Abba ya ce, ya mai shari'a, ‘yata ce, ni na haife ta da cikina. Kotu ta ce, idan ‘yarka ce, ya aka yi ta bar hannunka ta tashi a hannunsa? Abba ya ce, saboda mun samu saɓani da mahaifiyarta muka rabu. To idan ‘yarka ce, waye shaidarka? Abba ya ce, gashi nan mijinta shine shaidana. Kotu ta tashi aka ce, Ahmad, akan ka rantse za ka faɗi gaskiya. Ce zai faɗi gaskiya. Aka ce, yaro ka faɗi gaskiya, ‘yar waye daga cikinsu? Ahmad ya ce, ya mai shari'a, ga mahaifinta na. Kotu ta ce, me yasa ka ce shi ne mahaifinta? Ahmad ya ce, tun farko mahaifiyarta shi ta fara aure. Bayan an haife ta suka samu saɓani suka rabu, shine ta tafi da ita. Bayan an yaye ta ne aka dawo da ita hannun mahaifinta, sai da ta shekara a gun babanta, shekaranta 7 babarta ta yi aure, shine mijinta ya zo suka ɗauke ta ba tare da sanin mahaifinta ba. Kafin su tafi da ita sai da muka je muka yi hotuna gaba ɗayansu, ga kuma hotunan, ya miƙa wa kotu. Kotu ta ga hotuna ta ce, ka ji Alhaji, ya ba taka ba ce, ko me za ka ce akan hakan? Ya ce, ina da shaidar ‘yata ce. Kotu ta ce, wace shaidar ce? Alhaji ya ce, mata ta Ruƙayya, babar yarinya. Kotu ta ce, to tana ina ta fito? Alhaji ya taka ya daɗe, ai bata samu halartar zuwa ba matarka. Kotu ta tashi, nan da kwanaki 5 a zo da uwar yarinya domin a ci gaba da shari'a. Babban magana. Tunda Ahmad ya fito daga kotu yake sake-sake, ko dai tafiyarsa gida zai yi wajen amaryarsa, yau dai satinsa 2 a garin, kuma sai wani satin za a yanke musu shari'arsu. Sai dai babu mamaki a neme su kafin lokaci. Ya zaro salularsa ya danna lambobin gidansa. Gimbiyar ta ɗauka ce, hello. Ta ce, haba dai, barka dai mai gida, har kun fito ne? Ina ta tunani. Mun fito Fauzi na, sai dai an kuma ɗaga mana shari'ar sai wani sati, ni kuma ina ga zan taho gida ne kawai. Ko Fauzi na? Ta ce, haba my husband, ka yi haƙuri ka kammala shari'ar ku gaba ɗaya kawai, mu kasance a gida da junanmu a tare koyaushe, za mu ji daɗin amarcinmu. Ya ce, Allah sarki, kun ji ta kamar da wani gaske. Da za ki ganni mi ɓoye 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 da lulluɓe lulluɓen jin kunya za ki kama. Haba my husband, kar ka damu, yanzu babu wannan, zan sake da kai mijina. Kai dai kawai kai haƙuri ku kammala gaba ɗaya ka dawo gida, mu kasance cikin faranta wa juna rai koyaushe. To shikenan Fauzi, na haƙura, Allah dai ya sa abin da kike faɗa har zuciyarki yake. Ta ce, kada ka damu, kada ma ka sa shakka, Allah ya damin da kai lafiya mijina. Yayin da suka yi sallama ya lokaci ɗaya. Gidan Yusra ta buga mata ta ɗauka ta ce, ashe dai goruwa ce ke, ya gauranci? Ta ce, oh, dama tsiya zaki min, to ni ma dai ya kusa dawowa. Yusra ta ce, Fauzi, har yanzu ban baki san komai ba ko? Gaskiya kam wallahi an sha da ke, ashe haka amarci yake da daɗi. Baki ganni ba yanzu, wallahi har na canja na yi kyau abina. Ni yanzu bana so Nazir ma yayi wani tafiya, saboda in zai fita domin jikin sannan kaɗai nake buƙata. Fauzi ta ce, wayyo Allah, ashe dai sai dai na ce da mijina ya dawo kawai, ko da yake babu komai, ai saura sati ɗaya ya dawo. Ranar da suka sake shiga kotu, Alhaji Bashir ya bar Ruƙayya ta zo kotu, tunda kotu ta ce lallai sai ta zo. Kotu ta ce, Ruƙayya, ki sani za ki mutu, ki ji tsoron Allah, ki tuna akwai ranar da za ki tsaya a gaban Allah ki faɗi abin da ya faru a nan, abin da kika gaya wa kotu. To ki gaya wa kotu gaskiya, wannan ƴar ta waye?
Rukayya ta ce, gaskiya ‘yata Alhaji Ibrahim ce, shi ne mahaifinta. Kotu ta ce, kaji Alhaji, to kaji Alhaji, ya ba taka ba ce. Alhaji ya ce, lokacin da na aure ta, ta gaya mini tana da ‘ya wacce dalilinta ubanta ya sake ta, ya ce kuma baya son ‘yar. Ta san hakan ɗin, baya son ta, ta rasa ya za ta yi da ita. Ni kuma na ce ina son ta, ta bani, ta bani ita duniya da lahira, kuma mun rubuta takardar yarjejeniya ne da ita. Kotu ta ce, to kin haka kuka yi da mijinki? Kina da ja akan hakan ko kuma? Rukayya ta ce, tabbas mun yi haka ya mai shari'a. Lokacin da na haife ta, babanta ya ce min baya son ta, ya kore ni ne da ita daga gida. Lokacin da na shayar da ita, na yaye ta, na dawo masa da ita, na rasa yadda zan yi da ita, na kai masa ita. Shi ma kuma haka ya ta ci gaba da renonta ba dan ya so ba. Daga ƙarshe tana wahala na zo na ɗauke ta. Kotu ta ce, to Alhaji Ibrahim, ka ce ba ka son ‘yarka, ya za a yi kuma bayan an baiwa mace ka ce kuma za ka zo yanzu a baka abinka? Abba ya ce, gaskiya hakan ya faru. Ya faru ne sanadiyar asirin da matan babana suka yi min domin na ƙi ‘ya'yana da kuma na kasance aure sake. To a lokacin da hakan ya faru, shi yasa na karɓa na riƙe. Sai bayan da shekara 15 daga baya ta je suka ɗauke ta, lokacin tana da shekara 5. Bayan da suka ɗauke ta tana da 7 lokacin, kuma yanzu shekara ta 10 ba ta wurina. Ina neman afuwa a gun Ruƙayyar da ‘yata Fauziya, kuma kotu ta dubi halin da nake ciki ta da mini da ‘yata, tun da ni ita kaɗai na haifa, shi kuma yana da ‘ya'ya. Kotu ta gamsu da bayananka kuma ta dawo maka da ‘yarka hannunka, tun da kai ne mahaifinta. Za ka biya Alhaji Bashir kuɗin da ya kashe a kanta tun daga ran da ya ɗauke ta har zuwa yau. Abba ya ce, na gode ya mai shari'a, Allah ya ƙara girma, ya saka da alkhairi. Ya yi bayanin nawa ne abin da ya kashe. Kotu ta ce, Alhaji Bashir, nawa ka yanke masa abin da zai biya ka na wahalarka? Alhaji ya ce, Allah gafarta malam, ni ba na buƙatar komai, na yafe masa, don Allah na riƙe ta. Kotu ta ce, to kaji ya yafe maka malam. Abba ya ce, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakani. Yayin da kotu kowa ya tashi aka fice gaba ɗayansu gidan Alhaji Bashir suka je, inda Abban Fauzi ya nemi gafarar Ruƙayya. Ta ce wallahi har ga Allah ta yafe masa, dama bata riƙe shi ba. Ya ba wa Alhaji Bashir haƙuri, shi ma ce kar ya damu, komai ya wuce. Daga nan suka gafarci juna, yayin da Ahmad da Alhaji Ibrahim suka kama hanyar tahowa Kano. Tunda Ahmad ya yi wa Fauzi waya cewar gashi nan tafi zuwa gida domin sun gama shari'a kuma sun samu nasara, har ma sun daidaita juna, komai ya wuce. Nan da nan murna ta cika Fauzi. Suna ajiye waya kuwa ta shiga kicin domin shirya girke-girken tarar mai gida. Ƙarfe 6 ta gama haɗa komai, yayin da ta jera su a tsakiyar tebur. Sai da ta gama komai da abin da za ta haɗa masa. Girki kam dai idan na ce zan muku bayani abin sai ya ɓata lokaci. Tana gamawa ta shiga ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta yi sallar magariba, sannan ta fara tsara adon kwalliyar fuskanta. Tsire nan, goge can, goge nan, haɗa nan. Sai da ta gama komai ta ɗauko wani material lace mai shegen kyau, mai hasken ruwa, yana da sheƙi da ɗinkin riga da siket ne, ya yi mata kyau, mai bayyanar da suran jiki ne ba kaɗan ba, ya yi mata kyau. Yayin da ta zo ta gama gyara jikinta ta ƙyalƙyale shi, sai sheƙi take. Ta nufi ɗakin baccinsu, ta sake zanin gado, ta sa wani mai shegen kyau, ta fese kowace kusurwa na ɗakin da turaruka. Nan take ƙamshi ya tashi mai ƙamshin tsiya. Allah sarki. Yayin da ta gama komai da ɗakin ɗin, ta kunna AC, sanyin daɗi da ƙamshi yake dawowa. Ta jawo ƙofar ta rufe, ta je ta turara gidan ma da turaren wuta mai daɗin ƙamshi, inda ko ina ya shiga ba da ƙamshin shi. Motar Ahmad ne ta ji ya tsaya, alamar ya dawo. Da gudu ta taho cikin slow ta tare mai gidan nan nata. Da saurinsa ya taho inda take, buɗe hannunsa ta ƙariso, ta faɗo ciki, ya rungume ta, ya kulle gam, suka yi ta juyi a wannan wajen, inda ne kuma ɗan Hamza na gefe na ce su shaƙata na wannan lokacin. To alhamdulillah, har yanzu muna nan a cikin littafin ƙauna, littafi na uku kuma littafi na ƙarshe, inda kuma duka-duka yanzu za mu shiga babi na ƙarshe a cikin littafi na ƙarshe ɗin.
A hankali suka taho, yana manne tana manne a ƙirjinsa har suka shiga falo, yana sakar mata kiss ta ko'ina. Ta kasa jurewa ne, yayin da shi ma ya kasa jure tsayuwar ɗin, kawai dole suka zube kan kafet. Ya shiga tarairayar ta tare da ya mata kiss ta ko'ina. Haka dai da ƙyar ta ƙwace. Da ta ji hankalinta na neman gushewa ya bar jikinta, cikin yanayi na kasala da sarƙewar murya ta ce, "Haba my husband, tashi ka je ka wanka ka ci abinci sai ka huta tukunna. Fauzi na kenan. Ina alƙawari da kika mini?" Cikin jin kunya ta ɓoye fuskanta a ƙirjinsa ta ce, "Alƙawarin da na ma yana nan daren dam." Ya rungume ta yana mata wasu irin surutai wanda ni dai ban san ma me yake nufi ba. Ruwan wanka ta haɗa masa mai kyau, sannan ta ja ƙofar ta rufe mishi. Yana gamawa ya fito, ya shirya cikin gajeren wando na shan iska irin na 'yan hutu. Ya rungume ta a ƙirjinsa zuwa kan tebur na girke-girken da ta haɗa, sai da ta zuba musu suka ci suka ƙoshi. Yana ta yabawa wajen girkin nata domin ya yi daɗi sosai, sai santi yake. Yana manne da ita ta ya kasa aiwatar da komai domin ko motsin kirki ba baya bari yayi. Jin irin sallar isha ne ta ce, "Yau wato je ka masallaci ka yi sallah." Ta samu ta zille, da ƙyar ta masa wayo ma ya tafi, ita ma ta zille. Ta nufi toilet ta gyara kuma ya nufi masallaci, inda ta je ta yi wanka, ta yi ɗauro alwala, ta zo ta yi sallah. Ta haɗa turarukanta na jiki da na waye da na waye da na waye duka. Ba ta saka sarƙa da wasu waye ba a halin yanzu. Breziya ma bata saka ba, sai wani ɗan shi mai kawai da farin wando gajere mai zanen fulawa a jiki. Tana jin motsin shi a falo, ta yi sauri ta ɗauki a bayanta ta sa ta haye gado ta ƙudundunu a ciki ta kama mai sharin ƙarya wai ita a dole ta yi bacci. Sai da ya gama rufe ko ina na gidan, ya gama abin da zai, shi ma ya je wanka, ya buɗe ɗakin ya shigo. Sanyin daɗi da ƙamshin AC, wayo Allah, sanyin AC da ƙamshin turare ne ya masa sallama, ya sheƙa cikin jin daɗi da annishuwa ya ƙariso ɗakin. Ya kashe fitilar, ya hau gadon a hankali, ya yaya bargon, ya tura hannun shi cikin nutsuwa da ɗoki ya fitar da abayan da ke jikinta. Tun daga tafin ƙafarta ya ɗauko mai fara mata sumbata, yana tahowa har zuwa samanta, ya koma latsa jikinta, yayin da kuma ya dawo ƙirjinta. Take bingile wannan yar shimin da yake jikin nata. Abin da ya matuƙar gigita shi to dukiyar fulaninta da ya gan shi ne ƙiri-ƙiri. Wani irin nau'i ne ya fara ɗiban shi, ya fara mata wani irin wasanni. Hankalinta ya kusan barin jikinta, domin aƙalla dai ya bar Kano kan ina ga ya kusa Adamawa ma, saboda gigita da ya yi. Tunani ne ya fara yi masa yawa, inda ya fara manta da inda kanshi yake. Juyawa ta yi rubda ciki yayin da ta ƙame jikinta wuri guda ɗaya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Ai kuwa ji ta yi kamar ya ɗora hannunsa a kai ya yi ihu haka ya ji, saboda kashe masa kuzari da ta yi. Ya silalo bayan ta ya kwanta. "Haba Fauzina, ban san ki da karya alƙawari ba. Ina alƙawarin da kika min? Ki daure ki cika min alƙawari na, kada ki zamo mai kin cika alƙawari. Kin san Allah na fushi da matan da take gudun mijinta ko? Bare kuma in ya neme ta akan shimfiɗan shi tace ba za ta yi ba. Kin san dai akwai matsala. Fauzina, ki daure ki cika min alƙawari na." Yayin da ta juyo da ya juyo da ita a hankali ya ci gaba da sarrafa ta har sai da ya samu ya je gaban ƙarshe, inda a nan ne aka samu turjiya. Daga ƙarshe dai ya ci galaba a kanta. Duk ya biya bubbuge mata gaɓoɓinta, ko hannunta ba ta iya ɗagawa saboda kasala da tsami da jikinta ya mata. A daren ya tashi ya je ya haɗa mata ruwa, ya zo ya sa mata ruwan zafi, ya dinga ya sirka shi kaɗan, ya ɗauke ta ya sa ta a ciki, ya ware mata ƙafafuwanta. Ruwan ɗumin yana ratsa ta yana shiganta ko ina, sai da ya sa mata ruwan ɗumi sau uku, sannan ya haɗa mata ta yi wankan tsarki, ta tsarkake jikinta, ya fito ya bata waje ta daɗa yin wankanta. Tana tsaye kunya ya kama ta ya hana ta fitowa. Shirun da ya ji yayi yawa ne ya sa shi ya danna kai cikin ɗakin. Ɗauko ta kawai ya dawo da ita kan gado, inda ya jawo bargo ya rufe su, ya matse ta a ƙirjinsa, suka koma bacci.
Sai asuba suka tashi suka yi sallah, suka sake komawa gado su bayan sun yi karatun da suke biyawa suka kwanta. A hankali a hankali yana lazimi bai yi bacci ba har sai da gari ya yi haske, sannan ya tashi ya nufi kicin. Duk wani girke-girken da take yi yau shi ya yi musu. Bayan da ya gama ne ya jera su kan tebur, sannan ya shigo fito. Sai da ya shirya ya wanka tsaf ya tashi. Fauzi ta buɗe ido a hankali ta kalle shi, ta sake rufewa. "Haba Fauzi na, tashi mu yi break mana." Ta ce, "Ni bacci nake ji, ka je ka ci abin ka." Ce, "Don Allah daure kin ji." Ta ɗago da ƙyar daga kwanciyar da riƙe, ta ce, "Ni wanka zan." Ya ce, "To bari na raka ki." Ta ce, "A'a, ni kaɗai na zan shiga." Ya rabu da ita ta shiga wanka, ta fito tana gama kwalliyarta da wata shuɗiyar shaddanta mai kyau da farin lace, ɗinki mai kyau ne na 'yan gayu, ya haska ta sosai. Tana ta zuba zinarenta da sarƙa da awarwaro da zobuna da waye duka. Ta feshe jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi. Ta san mijin nan nata jiranta yake. Haka ta haɗa komai. Kunya ai ma ba za ta bar ta ma ta samu ta sake ta je inda yake ba. Ta akan gadon nan nata ta zauna. Shirun nan ne da ya ga bata dawo ba sai ta bi ta ɗakinta. Tana jin motsin shi sai kawai ta limshe idanunta. Ya tsaya yana kallon ta saboda ɗaukan hankali da kwalliyar nan nata da ta yi masa. Ɗaukan jarirai ya yi mata ya mai da ita ɗaki. Ya ce, "Fauzi, buɗe idanunki mu ci abinci." Ta ce, "Na ce maka ba zan iya ci ba gaba ɗaya." Sai gashi ya kwaso abincin ya taho da su ya jera su kan kafet. Ya rungumo ta a hankali ce, "Don Allah Fauzi, zama da yunwa ba zai yiwu ba, zai iya ja miki illa. Ki yi haƙuri ki buɗe bakinki in baki, daure ki ci." A haka yana bata a hankali a hankali, tana karɓa tana cinyewa kamar mai shan magani. "Yawwa baby na, da Allah ɗan ƙara ki sha tea ɗin nan, kurɓa." Ya kawo ya duka bata a hankali, ya samu ta ci ta ƙoshi, ya gyara mata kwanciya a jikinsa, shi ma ya fara ya ci. Sai da ya gama komai, daga nan ya ɗauke ta suka yi asibiti. Ya yi magana aka ce shi kenan yallaɓai. Da ya gama duba ta ya bar ta a ofis. Dama yana da tiyata ne, shi ne ake neman shi a asibiti. Shi kuma ganin hakan ne sai ce, "To gaskiya fa ku nemi wani, ni ba zan iya ba, saboda ni ma ina da patient a gida. Da Allah yallaɓai ka taimaka ka zo ka ceci rai." Ya ce, "Wai waye ce muku a kowane lokaci ma zan iya zuwa na yi zaman na yi aikin jinya ne? Da ban dawo ba waye za ku nema ya muku aikin? Karfa ku takura mini, jiya jiya na dafa." Ya jefa da wayan. Ta ce, "Haba my husband, rai fa aka ce ka je ka taimaka ka ceta, don Allah ka yi haƙuri." "Shikenan, don taimako rai sai in tashi in tafi in barki ke kaɗai? To ai ni za ka dawo ka same ni a gida." Yayin da wayar ta sake yin ƙara ya ɗaga ya ce, aka ce, "Don Allah ka taimaka." Ya ce, "To gani nan zuwa." Ya kife wayar ɗin. Ta ɗauko masa yar jakarsa suna manne da juna, ta rako shi ta buɗe masa mota ya shiga, tana ɗaga masa hannu har ya tafi. Ta dawo ya fice daga harabar gidan. Tana falo suka ji ta ji ƙaran salula, tana ɗauka ce, "Hello, hello Yusra, ya aka yi ne? Komai ya faru ko? Na san dai yanzu kan an gama komai, kin fahimci karatun?" Ta ce, "Hmm. Ya kika ji ne?" Ta ce, "Da Allah ya isa Yusra, ce min kika yi ba, ce min fa kika yi babu wuya. Da Allah ai na farko ne kawai mai wuya. A yanzu na gaya miki za ku buɗe sabon safin rayuwar aure ne inda za ku ji daɗi. Idan kika yi dace da samun mijin ƙwarai, abokin rayuwa na gari, wallahi za ki ji daɗi. Da Allah Yusra, da gaske kike? Komai ya wuce yanzu?" Ƙwarai kuwa, dama wannan shigan farkon shine za ki ji jiki, amma fa daga nan ok shikenan. To shikenan, sai an jima, na gode, ki gaida mai gidan. To zai ji, sai an jima. Dr. Ahmad kuwa sai ƙarfe 2 ya fito daga ɗakin tiyata. Yana shigowa ofis ɗinsa ya ci karo da layin mata a jibge inda suke jiransa. Yana zuwa kuwa ya yi ma matarsa waya ce, "Hello Fauzina, kin ga sai yanzu na fito daga tiyata, ga kuma jama'a suna ta jira na." "Babu komai my husband, dan Allah ka tsaya ka gama duba su gaba ɗaya kafin ka dawo, ina nan ina jiran ka." Wace, "Yauwa Fauzina, na gode." Haka suka yi sallama. Daga nan ta gama shirya duk abin da za ta shirya na rana. Ƙarfe 2:30 direba ya kai wa Ahmad abincinsa a ofis.
Bai samu gamawa da patient ɗinsa ba sai ƙarfe 6 na yamma. Daga nan ne ya samu damar tahowa gida. Ta gama girkin dare, ta gama komai, ta yi wanka cikin wani dogon wando da farar t-shirt wadda ta manne a jikinta ba kaɗan ba. Na shanun nan nata duk sun fito luhu-luhu da su. Tana kwance a doguwar kujera tare da wani littafi a hannunta tana karantawa. Ya shigo, saboda littafin ya ɗauke mata hankali bata ji ma ƙaran buɗe ƙofar ba bare shigowar shi. Ta ɗago kanta ta kalle shi yayin da ta ajiye littafin. Ta taho da gudu ta buɗe hannu, ya buɗe hannunsa ta faɗa ya kulle. Suka zauna kan kujera yayin da take cinyar sai ce, "Fauzi na, ya gida?" Ta ce, "My husband, lafiya, ya office, ka dawo lafiya?" "Lafiya lau Fauzi na, ya na ji jikin nan naki, ya dai ya miki sauƙi?" Ta ɗan daɗa lafewa a jikinsa cikin jin kunya ta ce, "Da sauƙi." Allah sarki, ƙauna kenan. Littafi na uku kuma na ƙarshe. Ya sunkuya ya nemo bakinta yayin da ya zura nashi cikin nata ya ringa tsotsa tare da shafa jikinta. Ta ko ina yake shafa a jikinta ya ɗauki wani ni'imantaccen ƙamshi ne tana shakar saman wuyansa. Sun daɗe suna manne da juna suna ta junansu yayin da ta ji dabara ya zo mata sai ta zare jikinta ta wuce domin ganin yana neman wuce gona da iri, gashi kuma an fara kiran sallar magariba, kar ya je ya ja musu wanka. Amma duk da hakan dole sai da suka yi wankan ɗin suka yi alwala a gida, ya yi musu sallah, ko masallacin ya ki fita, shi da matarsa suka yi sallah suka ci abinci. Suna gamawa suka sake zubewa suka kwanta. Ta kwanta kan cinyar Dr. Ahmad ta ce, "Yayana, yaushe zan koma Katsina ne na ƙarisa karatuna?" Ya ce, "A'a Fauzi, ai ba za ki taɓa komawa Katsina ba, kin gama karatu kenan." Ta daɗa rungumo shi, ita ma tana jin ƙaunar shi. Can murya ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa cikin shagwaɓa ta ce, "Haba my darling, ka san dai ina sha'awar aikin jinya ko? Don Allah ka bar ni in ƙarisa karatun nan." Ya ce, "Don Allah ki haƙuri, zan zuba miki jari na miliyan 2 a cikin Sahat, sai ki rinƙa business ɗinki a wurin, amma batun karatu ki haƙura da batun komawa, domin ina da matuƙar kishi, ba zan iya kallon ki kullum kina fita ba wani ƙattun banza suna kallo minki. Zan baki naira miliyan 2 sai ki sa hannun jarinki." Ta yi dariya yayin da ta daɗa rungumo mijinta ta ce, "Na gode yayana, kin san dai ina jin hakan ɗin." Da kansa ya shige ya rufa mata jiki da wasanni, ya gama ruɗa ta sai da ya gigita ta iya gigitawa, sannan ya ɗauke ta suka yi sama. Washe gari da safe ya fita ya sauke ta a gidansu wajen abbanta tare da shigewa da sauri ta shige room ɗin shi tana cewa, "Abba na." Ya fito da sauri domin jin muryar ta, ce, "Fauzi na." Yana sanye da boyel ruwan ƙasa, ɗinkin ta zarce har ƙasa, sai ka ce wani saurayi saboda yadda ya da kwarjininsa. Ta ce, "Abba na." Ce, "In Fauzi na, barkanku da zuwa." Ahmad ya durƙusa ya gaishe shi, ya ce, "Abba, ofis zan je, idan na taso zan zo na ɗauke ta." Ce, "To Ahmad, sai ka dawo." Ya miƙe ta raka shi gun mota ya shiga ya tafi. Ta zo ta zauna suka ci gaba da hira da abbanta. Ta ce, "Abba, yaya ya ce ba zan koma Katsina in ci gaba da karatu ba, ba zai bar ni ba, amma ya ce zai bani miliyan 2 in ja jari." Abba ya ce, "To gwanda haka ai Fauzi, gwanda kawai ki tsaya ki zaman aurenki, shi hanya mafi sauƙi ne wajen samun aljannar ki. Idan kika ce za ki hakan ɗin zai fi miki ma. Wani lokaci kawai ki tsaya ki kula da mijinki, kuma kin ga in kika fara tara 'ya'ya kina tafiya kina barin su, hakan ma bai dace ba. Wani aiki ne wai ke gayu baki san kowace irin matsala ba. To mai aikin mace mai aiki bata cika ba wa 'ya'yanta tarbiyya mai kyau ba. Fauzi, ki kasance mace mai biyayya a wurin mijinki. Bari ma na ƙara miki, zan baki miliyan 3 sai ki haɗa da miliyan 2, kin ga zai zama 5 kenan, sai ki ja jarin ɗin kawai." Na ce, "To na gode, Allah saka da alkhairi ya kuma ƙara girma." A ranar abba na bai bar ni mun tafi ba, muna ta hira har sai da Dr. Ahmad ya zo ya ɗauke ni muka tafi. A ranar kuwa da babu aiki, ya Ahmad suka shirya suka tafi Abuja gidan maman, inda daga nan ya ɗauke ni muka yi gidan Fauzi, maman Fauzi, muka yi ta hira da abban Rufi da kuma ita mamana da Ahmad su ga Rufi da Abdul da ke baya. Ta shige gidan Anti Maryam suka yi ta hira, ta gaya mata cewar Umar ya matsa musu sai sun koma wani sabon katon gidan da yake ya zo ya yi musu a Kano domin su koma gida Kano da zama. Sun daɗe suna hira inda ta ji Abdul da Rufi suka makale da ita. A ranar da sai da Fauzi suka dawo gida, amma 11 yana 11 rana suka iso gida. Anti Maryam da mijinta da 'ya'yanta duk sun dawo Kano a unguwar Kotu Road. Suna zaune a falo sun gama shiri. Ahmad ya kunna rediyo domin ranar ba ranar aiki ba ce. Sai kawai suka yi ana sanarwar mutuwar Alhaji Bashir mijin Ruqayyat, wato Alhaji Bashir mijin Ruqayyat maman Fauzi kenan. Ta daka tana daga tsaye kawai za ta faɗi. Ahmad ya sauri riƙe ta yana salati tare da faman kuka. Ahmad ya riƙe ta suka yi Abuja. A can suka tarar da mahaifin Fauzi wato Alhaji Ibrahim. Allah sarki Ruqayyat. Ga ƙananan marayunta Rufi da Abdul abin tausayi. Bayan sadakar bakwai Fauzi suka koma gida. Ranar sadakan 40 ne ta zo ta kwana a gidan mijinta a Kano. Yayin da Ruqayyat da ‘ya'yanta suka nufi Gongola, kullum mahaifin Fauzi yana sai musu wannan ya kai musu, ya sai wancan ya kai musu, har ta fita ta kaba. Nan ya dage yana son matarsa ta dawo, ya ta sintiri. Ai kuwa ya kama har da mutane, har mahaifanta sai da suka amince aka mayar musu da aurensu. Ba a ɗauki lokaci ba Ruqayyah ta koma gidan mahaifin Fauzi, ya je gurin dangin Alhaji Bashir marigayi ya nemi alfarmar su bashi Rufi da Abdul domin ya riƙe su su kasance gun mahaifiyarsu. Haka kuma suka dawo hannun abban Fauzi, yana matuƙar son su, yana kula da su yadda zaka ba za ma ka gane cewar ba 'ya'yansa ba ne. Wannan baƙin cikin ne ya damu Anti Zainab, ta ce wa abba na ita dai ya sake ta kawai, ta ce ba za ta iya zama da abin baƙin ciki haka ba, kullum ban haƙuri da ban baki. Babu abin da ba a yi wa Anti Zainab ba, ta ce wallahi ba za ta zauna ba. Dole abba na sai da ya sake ta daga gidan. Ruƙayyar ta kasance sai 'ya'yanta. Fauzi dai ta haihu 'ya'ya biyu ta samu, mace da namiji. Alhaji Ibrahim ya fi kowa murna, yana da 'yan jikokinsa, yayin da Ahmad yake murna da ɗauki da zumuɗin samun 'ya'ya shi ma daga matarsa inda yake ƙaunarta. Ranar suna an yi bidiri da shagali, aka sa wa suna yaran nan suna Fadil da Fadila. An ƙayatar, an yi haɗaɗɗiyar dina wacce aka tara manya-manyan mafaɗa aji, masu faɗa aji a wurin wannan taro, inda taro ya yi kyau ya ƙayatar, ana ta san barka da alheri da kuma Allah ya raya 'yan biyu. Anti Mai Jidda da Anti Maryam da Salma da Fahad da kuma Fauzi da Ahmad da Hazlat da Salim da Nazima da Samina da Najib, Yusra, Nazir, Anisa, Zayyad da Mujahid duk sun zama 'yan uwa, sun haɗa gwiwansu, sun haɗa kuɗi ta miliyoyin kuɗi, suna business, sun zama manyan mata waɗanda ake damawa da su a Najeriya a wannan lokaci, suna taimakawa ƙasa domin farfaɗo da tattalin arzikinta. Sun haɗa kai da gwiwa sun zamo manya-manyan 'yan kasuwa, suna harkan kuɗinsu ba kaɗan ba, ko ina da su ake damawa. Duk inda suke shigo da kayayyaki, suna shigo da kayayyaki irin su atamfofi, shadda, boyel, lace, kayan abinci da kayan masarufi, sarƙoƙi, abin hannu da abubuwa waɗanda ake yayi masu kyau. Duk wani abin da ake shigo da su daga waje, so su ma suna shigo da shi domin taimakawa talakawa. Suna yin rangwame inda suke sayar da kayansu akan farashi mai sauƙi. Idan haka suka haɗa kansu, komai nasu ya zama a cikin sauƙi, suka zama masu faɗa a ji. Ruƙayyar dai zama ya yi daɗi tsakaninta da mijinta Alhaji Ibrahim. Soyayyansu ta dawo sabuwa, sun ɗora ta daga kan inda suka tsaya a da. Suna matuƙar ƙaunar juna, yana ƙaunar matarsa, yana gudun ɓacin ranta. ‘Ya'yanta Abdul da Rufi kuwa, yanda yake matuƙar son su, yake kula da su, yake kashe musu kuɗi, duk wani ɗawainiyarsu, yadda komai yake ji ba za ma ki ce ba 'ya'yan shi ba ne. Haka suka kasance, da zaran sun ce abu kaza suke so, to an gama. Cikin ikon Allah Ruƙayya ta haifi ɗa namiji ƙato jajir da shi kamar su ɗaya da Fauzi. Alhaji Ibrahim ya yi murna sosai, ya ji daɗi, inda ya sake naira aka gudanar da shagalin suna. Ranar suna aka sa wa yaro sunan Hakimi.
Ya biya wa Fadil da Fadila. A koyaushe suna wajen kakansu Alhaji Ibrahim. A kowanne zai kan tura, ko ba su zo ba zai tura a ɗauko su, domin ji yake da su kamar ran shi. Duk abin da zai wa hakimi ƙarami to zai yi musu da 'yan biyu ne. 'Yan biyu a halin yanzu sun girma, sun ƙara kyau, ko ina yawo suke yi tamkar Audu da Audu, kowa idan ya gansu sai sun ba shi sha'awa. Fauzi dai ta ci uban kwalliya ta wani bakin yadi mai adon taurari da aka yi musu na ruwan golden, tana ta zuba kyalli da sheƙi. Yana da tsananin ɗaukar ido ne. Babbar riga ne ta ɗinka inda aka ta sha aikin sufani a jikinta. Ya fito ta fito da zinare ta zuba a kunnenta da wuyanta da hannunta, ga wasu tafka-tafka awarwaraye da zobuna. Kai har da na ƙafa da aka haɗa mata da wani ƙunshi da aka mata. Gashin nan nata ya sha gyara, ga zinaren nan da suka ƙara haska ta. Gashi farar mace ce aka ce alkyabbar mata. Ga ta cikin baƙar riga. Ku kwatanta ku ga ya za ta kasance sama da ƙasa zinare inda suke haska ta. Ta shigo ɗakin mijinta da sauri, ya tashi ya tarbe ta, ya mata mazauni kan cinyarsa, ya zaunar da ita yayin da yake shaƙar ƙamshinta, jikinsu yake tashin ƙamshi. Ya ce, "Wannan kwalliyar fa, ni fa cire ta zan yi, ki bani nan da awa 4 tukunna nawa na kaina, domin na nuna miki godiya a gare ki tare da tukuicin da zan baki." Ta zaro ido ta ce, "Lala lala lala, awa 4? Haba, ai sai ka kashe ni." Rungumo ta yi suna dariya, inda ni ma ɗan Hamza na tattara na gefe nake cewa alhamdulillah. Duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan ɗan takaitaccen labari da na yi masa laƙabi da ƙauna. Littafin da Hadiza Salisu Sharif ta rubuta muku shi ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ƙarshen labarin mu kenan na littafin ƙauna. Don haka nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken dabara ta. To kun ji dai, bari mu ga meye dabaran nata ko dabaran shi, sai mun haɗu a ciki.